Na godiya ce gare ku da kuka samu dama kuka ba abubuwan da kuke masu amfani don ku halarci wannan ɗan kware-kware ko ɗan kware-kware taro na ba da motoci ga cibiyoyi daban-daban na jihar nan. Ina muku godiya ƙwarai da gaske, kuma ina muku godiya akan goyon bayan da kuke bani. Wannan abun farin ciki ne gare mu baki ɗaya, kuma kamar yadda masu bayani na gaba suka yi magana, abinda kawai zan ɗauka cikin maganarsu shine irin gwagwarmayar da muke sha da taɗiya da ake mana wurin kawo wannan alherin. Ba sai na maimaita abubuwan duk da suka ce ba, ni kawai abin da zan ce shine idan ka sa abu gaba, ka sa Allah gaba, kuma kana nema ka yi abu don Allah ko kuma kana nema ka yi don jama'a, to bi iznillahi ta'ala za ka ga duk wani abu da aka sa maka ko sarƙaƙiya, cikin ikon Allah, Allah zai warware maka da ita. Kowa ya sani na bar wannan kujerai, alhamdulillah, ba mu kuka, mun gode ma Allah ya yi mana ni'ima kuma ya ba mu aron lokaci wanda muka yi amfani da shi. Allah shaida ne, ku shaida ne. To a daidai wannan gabar, abin da zan ce shine ya kamata mutane su tashi su jajirce. Duk lokacin da wani sarƙaƙiya ya same ka, in ka ta sama abun al'umma, idan da gaske ke ka ta sama shi, bi iznillahi ta'ala Allah zai baka mafita. Akwai constituency projects da ake yi, akwai project project da ɗan majalisa yake nemowa, akwai wanda alaƙa take sa ka je ka an so wurare daban-daban. Allah ya hore mani waɗannan hanyoyin, kuma bakin gwargwado na yi bakin iyakan nau. Waɗannan abubuwan kamar waɗancan wanda aka bada amana aka bani, ni kuma na daure na bada amana, saboda haka jama'a su riƙe. Ba tare da ɓata lokaci ba, abin da zan ce shine muna ƙoƙari mu ga cewa mun samu kyakkyawar fahimta a jam'iyyar PDP domin irin waɗannan abubuwan su riƙa shigowa. Kowa ya sani a baya ma jam'iyyar APC wadda na baro akwai 'yan majalisu da yawa, amma ɗan aikin da ake yi in ka bincika za ka ga ba wani ba ne ba. Amma wannan dama ce ta ku zo mu haɗa kai, tunda an san alherin PDP kahin ma ni in koma jam'iyyar PDP, na san wannan. Saboda haka mu zo mu haɗa kai, mu bi jagororinmu, kuma ku kuma ku yi mana addu'a da goyon baya, mu ci gaba da waɗannan ayyukan alheri. Bi iznillahi ta'ala duk waɗannan surutai da ake na magana PDP ba gaskiya ba ne ba. Za a gama mun haɗe, kuma in Allah ya so da jam'iyyar PDP za ta ci gaba da ƙara ƙarfi a jihar Katsina har lokacin da za mu zo mu anshe gwamnatin nan bi iznillahi ta'ala. Kuma abin da muke so shine in ma an shi gwamnatin, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda suka gabace ni magana suka faɗi, shine abin a zuciya yake. Saboda haka babbar rigarka ba za ta ba mu tsoro ba a lokacin, ko me ke gare ka bai ba mu tsoro. Za mu hiddo mu taro zarata masu kishin al'umma domin mu sarƙa tare da su, mu taimaki gaba da kawo irin waɗannan alherin. Littattafai su ma gaskiya kashi uku ne, an fara kawo wani an rarraba, yanzu an kawo na biyu, kuma akwai saura wanda za su biyo baya bi iznillahi ta'ala. Wannan wanda aka kawo 70,000 ne, wancan wanda aka bada da farko 110,000, so saura 120,000 ake jira in Allah ya so da za su zo. Ko da ba mu yi taro ba, to za mu aika ta yadda aka saba kai sauran, sai a kai su ga sunan gaba duk mai so ya gani. Kuma insha Allah in sauran sun zo za mu sanas, kuma za a aika mutane a haƙƙinsu. Kamar yadda na ce, waɗannan kayayyaki da aka bada lissafi ne kuma ƙididdigaggu ne, saboda 'yan jarida na san ba sharrin da ba a yi mani ba a ce an kwashi kaya, an kwashi kaya, an kwashi kaya. Allah bai taɓa sa muna da zuciyar da za mu karyo ƙasa mu taɓa kayan al'umma ba. Shi yasa ma ko da muka bar kujerar muke ƙoƙari mu bada. An ta sharance sharance kayan da suke kusa da cewa sun ƙare, da aka je ya ɗauka kayan sai da aka kwana 6 ana ɗauka su, kowace local government trailer biyu, uku, huɗu haka suka samu. Ku ne shaida. Saboda haka yanzu wannan Local government ɗin da suka amfana da waɗannan abin nan su ne ba Mai Aduwa, Sandamu, Katsina, Kankiya, ano ba kusa da Kankiya guda biyu suka samu, shi yasa sai Daura. Saboda haka wannan su ne tsarin waɗanda suka yi. Wancan gurin kuma guda tara sun samu. Har yanzu bi izinin Allah ta'ala za mu ci gaba da kawowa. In mun kawo, in akwai dalilin yin taron za mu yi, in babu za mu kira waɗanda abin ya shafa mu hannunta musu. Mun gode ƙwarai, mun gode 'yan jarida. Na yi godiya, ban ɗauka cewa za ku zo nan taron ba saboda mun yi ƙoƙari mu yi shi ƙwarya-ƙwarya, amma dai mun gode ƙwarai da zuwan ku. Allah ya saka da alheri.